Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin mai da martani kan harin da Iran ta kai zai dogara ne kan batun tsaron Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun zaman lafiyar ta da ke kudancin Lebanon ba za su matsa ko ina ba, duk da kiraye-kirayen da Isra'ila take yi na cewa a janye su. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta sake jan kunnen Sanata Muhammad Ali Ndume kan zargin ci gaba da sukar gwamnatin ƙasar. Amma shi dai Sanata Ndume ya ce ba zai shiru ba.
Ba abun da zai same ni sai dai in Allah ya kaddara mun. In kuma akan gaskiya ne nake, ko da kashe ni za a yi, wal alhamdu. Ko rana jami'a za a yi, ba zan daina faɗan gaskiya ba. Wannan sai a gane. Na tsaya akan gaskiya na.
Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun yi watsi da ƙorafe-ƙorafen da ƙungiyar malamai ta yi na cewa har yanzu ba a samar masu da kayan aiki ba makonni 2 kafin komawa makaranta.
Tunda ake an shima ba a ga irin kaya waɗanga da ake nan ana kai wajen ton 500,000 ake nan ana kawowa cikin ƙasar gas, kuma duk inda jiha take ta samu talam manyan motoci sun kai sun ka sabke kaya da Difa da Agadez an ka fara tun shekaran jiya. Yau babu jihar da za ta ci ba ta samu kayan lakwal ba.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin mayar da martani kan harin da Iran ta kai makonni 2 da suka gabata zai dogara ne kan bukatun tsaron Isra'ila. Sanarwar da aka fitar a daren jiya ta kasance martani ne ga wani rahoto da jaridar Washington Post ta buga, wadda ya ce Mr. Netanyahu ya shaida wa shugaba Biden cewa ba zai kai hari kan tashoshin nukiliyar Iran ba. Rahoton da ya ce Isra'ila ta takaita martanin da za ta kai domin kaucewa yin tasiri kan zaɓen Amurka da za a yi a watan gobe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarunta na wanzar da zaman lafiya da ke kudancin Lebanon ba za su je ko ina ba, inda ta sake yin fatali da kiran da Isra'ila ta yi na a janye su. Dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da dama ne dai suka jikkata a harin da sojojin Isra'ila suka kai wa Hezbollah. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Jean-Pierre Lacroix ya jaddada cewa dole ne a tabbatar da tsaron dakarun.
Our main call to all the parties is to respect their
Ya ce babban kiran da muke ga dukkan ɓangarorin shine su mutunta haƙƙin da ya rataya a wuyansu na kare lafiya da kuma tsaron dakarun wanzar da zaman lafiyan. Kamfanin Google ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta amfani da ƙananan injinan makamashin nukiliya domin samar da ɗimbin makamashin da ake buƙata don bunƙasa ayyukan ƙirƙirarriyar basira ta AI.
This deal is between Google and a company called Kairos Power.
Wakilin BBC ta ce wannan yarjejeniya ce tsakanin Google da wani kamfani mai suna Kairos Power, wanda ya zurfafa bincike kan ƙera ƙananan na'urorin da ke sarrafa makamashin nukiliya. Suna shirin da ya ƙera injina guda bakwai, amma sai bayan sun samu izini daga hukumomin Amurka. Kamfanonin fasaha dai suna ƙara karkata akalarsu ne zuwa makamashin nukiliya don haɓaka manyan cibiyoyin gudanar da ayyukan basira ta AI. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da ya rage makonni 3 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka, Kamala Harris da Donald Trump sun gudanar da yaƙin neman zaɓen su a jihar Pennsylvania. Ms. Harris ta sanar da wani shiri na baiwa maza baƙaƙen fata ƙarin damammakin bunƙasa tattalin arziki, tare da bayyana wasu ɗabi'un abokin karawanta a matsayin na mara hankali. Shi kuma tsohon shugaban da ya yi magana ne a wani taron zaure inda ya alkawarin bunƙasa harkar haƙo man fetur domin rage farashin makamashi. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce India ta tafka babban kuskure bayan da ta yi amfani da jami'an diflomasiyya da masu aikata laifuka wajen kai wa wani ɗan Canada hari. Mr. Trudeau ya ce hukumomin tsaro da 'yan sandan Canada na da tabbacin cewa jami'an India na da hannu dumu-dumu cikin kisan da aka yi wa Hardeep Singh Nijjar, mabiyin addinin Sikh da aka kashe a bara. Ministar harkokin wajen Canada Melanie Joly ta ce ya zame wa Canada dole ta ɗauki mataki.
India announced it would withdraw its officials. To be clear, we're not seeking.
Ta ce India ta sanar da janye jami'anta. Gaskiyar magana ita ce ba ma son a fara takun sakar diplomasiya da India, amma ba za mu zauna muna kallo jami'an wata ƙasa su musguna wa 'yan Canada ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne ta daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun zaman lafiyarta da ke kudancin Lebanon ba za su matsa ko ina ba, inda take sake bijirewa kiraye-kirayen da Isra'ila ta ce na a janye su. An raunata dakaru da dama a hare-haren da Isra'ila ta kai wa ƙungiyar Hezbollah. Mutari Adamu Bawa na da ci gaban wannan rahoto.
Ƙasashen duniya da dama ne da suka yi Allah wadai da har-haren da Isra'ila ta kai wa dakarun tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. A jiya Litinin, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya yi nadama kan raunukan da aka ji wa dakarun. Sai dai ya nanata kira a gare su da su fice daga fagen daga. Ya kuma zargi Hezbollah da amfani da su a matsayin garkuwa. Isra'ila na ci gaba da kai har-hare kan ƙungiyar a faɗin Lebanon. Wani hari da ake zargin an kai ta sama kan wani ƙauye da ke arewacin ƙasar a jiya Litinin ya yi sanadin mutuwar fiye da mutum 20. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan tabbatar da zaman lafiya, Jean Pierre Lacroix, ya dage akan cewa dakarun tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon na da nauyin da ya rataya a wuyan su su ci gaba da kasancewa a can.
This was a decision that was very carefully considered based on a number of elements and criteria. Of course,
Wannan shawara ce da aka yi mata duban tsanaki bisa la'akari da wasu batutuwa da sharuɗa. Tabbas, aminci da tsaron rayukan dakarun zaman lafiyan shine babban abu mai muhimmanci, amma kuma akwai sauran abubuwan lura. Ɗaya daga cikinsu shine nauyin da ya rataya a wuyanmu da kuma ita rundunar UNIFIL dangane da alhakin da kwamitin sulhu ya damƙa mata. Babban kiranmu ga dukkanin ɓangarorin shine su mutunta ƙa'idojin ƙasashen duniya dangane da kare aminci da tsaron rayukan dakarun zaman lafiya.
To a gaida Mutari Adamu Bawa. To yanzu kuma sai mu je ga batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyya mai mulki a ƙasar wato APC ta sake yin kashedi ga Muhammad Ali Ndume, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, kan zargin ci gaba da sukar shugaban ƙasar da kuma yadda jam'iyyarsa take gudanar da al'amura. APC dai ta zarge shi da furta kalaman cewa jami'an da ke zagaye da shugaba Bola Ahmed Tinubu ba mutanen kirki ba ne. A watan Yuli ma sai da jam'iyyar ta buƙaci a tuɓe Ali Ndume daga mukaminsa na mai tsawatarwa a majalisar dattawan ƙasar. Sai dai Sanata Ali Ndume ya ce ba zai yi shiru ba. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Jam'iyyar ta APC mai mulki a Najeriya ta sake nuna yatsa ga ɗanta Sanata Muhammad Ali Ndume, inda take zargin shi da yin kalamai da ba su martaba jam'iyya. Bala Ibrahim shine babban jami'in sadarwa na jam'iyyar ta APC.
Ba wai hukunci ne da jam'iyya ta yanke ba, so ake a gudu tare a tsira tare. Sanata Ali Ndume ɗan jam'iyya ne babba, sanata ne, sannan kuma yana da kima sosai a idon jam'iyya da kuma jama'a. Saboda haka duk abin da ya faɗa yana zuwa da mahimmancin gaske. Bai kamata a ce ana yama ɗiɗi da sunansa ko kuma kullum in za a ambace shi sai a ambace shi da cewa ya yi wani abu wanda yake neman kamar tozarta martabar jam'iyya. Babba mai kima bai kamata a ce a'a haka ake yama ɗiɗi da sunansa ba.
Menene ne na baya na wanda ya sa ku a matsayin ku na abokai kuka yi wannan kira?
Kasan an ambato shi yana cewa shugaban ƙasa yana zagaye da mutane mashawarta wanda ba na gari ba, ko kuma waɗanda suke hana a isa gare shi domin a bashi shawarwari, ko kuma su suke bashi shawarwari waɗanda yake ba na gari ba ke aiki da su. Wannan ba wai ina cewa lalle hakan ne ya kasance ba, amma an ambato shi yana ba da shawarar cewa akwai buƙatar shugaban ƙasa ya canza ma shawartansa ko kuma a buɗe ƙofa yadda za a riƙa samun kaiwa gare shi ana ba shi shawarwari.
Ai kamata a ce kun yi kiran shi kun sanar da shi, ba ku zo kafofin watsa labarai ba kuna watsa abin da watakila ake ma cikin kwankwanton ya faɗi hakan.
Eh, ai wannan magana ce da ya a kafofin yaɗa labarai, don haka ba laifi ba ne a shawarce shi a ta wannan kafofin da ya magana a kai.
Sanata Muhammad Ali Ndume cewa ya yi babu wasu kalamai da yi na aibanta wani ko kuma jam'iyya.
Na farko dai ina cewa duk a cikin bayanan da nake yi ba inda na zagi wani, ba inda na soki jam'iyya ko shugaban kasa. Maganar da duk nake yi banda ya kama batun shawara kuma na tsaya a kai. Kuma ni sanata ne kamar yadda suka faɗa. Da farko na yi in ga shugaban kasa in masa wayannan bayanai in gaya musu. Saboda haka maganar cewa ni babban ɗan jam'iyya ne wanda zan iya ganin shugaban kasa ba haka ba. Na biyu kuma ni ina son sauke hakina ne na jama'a wanda ina wakiltan su, da ba wai don ina wakiltan jama'a ba, da ba ma ba wannan irin maganan ba zan yi shi ba a waje. Kuma ba Zai magana a waje ba da a ce ina samun dama in ga shugaban kasa. Na rubuta sau biyu, na yi ma wanda suke kusa da shi magana, kuma maganan da na yi gaskiya ne. Kundin mulkin kasa ya bani daman haka. Wannan haƙƙi ne a kaina a zaman dattijo in ba da shawara.
Kamar ko wani mataki ne jam'iyya ke son ta ɗauka akan ka shine ake son a hito da irin wannan abubuwa?
Eh to, wannan ma kaman akwai lauje cikin naɗi, amma ni na yi imani da Allah, ba abun da zai same ni sai dai in Allah ya kaddara mun. In kuma akan gaskiya ne nake, ko da kashe ni za a yi, wallahi alhamdu. Ko rana jam'iyya za a yi, ba zan daina faɗan gaskiya ba. Wannan sai a gane. Na tsaya akan gaskiya na, kuma ni ina Allah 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 ya bani ƙarfin jimrewa, don wanda ya faɗi gaskiya to dama akwai abin da zai biyo bayan shi, shi ma kansa jarabawa ne. Kowa ya san abin da yake faruwa a ƙasar nan, kowa yana ji a jikinsa, kuma ba laifi ba ne in gaya ma shugaban kasa don a kawo gyara. Kuma su jam'iyyar da suke magana, ana cewa ana da jam'iyya, yau shekara 2 ɗin so nawa ne suka kira jama'a tattauna ma a cikin halin da ake cikin a ƙasar nan?
Wannan dai ba shi ba ne karan farko da jam'iyyar ta APC ke jan kunnai ga sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Abdou Halilu. Sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To can ma a jam'iyyar adawa ta NNPP mai mulkin jihar Kano, wata babbar baraka ta kunno kai, inda shugabancin jam'iyyar ya fitar da sanarwa cewa ya dakatar da wasu jigajigan gwamnatin Kano, ciki har da sakataren gwamnati. A makonnin da suka wuce ne dai aka fara ganin rarrabuwar kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, inda wasu ke kalubalantar salon jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To kan haka ne na tuntuɓi shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Hashimu Suleiman Dungurawa, don jin takamaiman abin da ya faru.
Wannan dakatar da shi Dr. Baffa Bichi da shi wato Injiniya Muhammad Dugwal ya biyo bayan wato bincike da mazaɓunsu da matakin local government ɗinsu da kuma shiya ta wannan Kano ta Arewa, wadda su ne suka kawo mana rahoto a matsayinmu na shugabanni a jiha cewa ga abubuwan da suke faruwa marasa daɗi game da wayannan mutane, kuma sun bi diddigin abubuwan nan kusan makonni 2 zuwa 3 suna bin su, kuma sun tabbatar wani abubuwan marasa daɗi da suke faruwa na cikin jam'iyya suna da ruwa da tsaki kuma da sa hannunsu. Kan haka suka dakatar da su, mu ko muka tabbatar da wannan dakatarwa har sai an gama bincike.
To amma kafin a zartar da wannan hukunci na dakatarwa, an ba su dama su zo su kare kansu game da abubuwan da ake zargin su da aikatawa?
To ai baka buƙatar wani bincike ko kuma kare kai. In an kawo maka hujja, ga mutum ga shi a fili, ga abin da ya faɗa, ga kuma abin da ya sa aka faɗa, ga kuma wanda suka faɗa ɗin, kuma duk ana ganin su tare da shi. In dai ba yaudarar kai ba, me ya kawo wani magana bincike? Ai ka tabbatar da wannan. Ko Qur'ani ka dafa akan wannan ba zai ci ka ba.
Eh to, amma ana ganin kamar wasu na iya aron bakin su su ci masa albasa.
Ba dai irin wannan harkar siyasa tamu ba.
To an samu tabbacin cewa sun aikata waɗannan abubuwan kenan da ake cewa sun aikata?
Na ce ma ko Qur'ani ka dafa ba zai ci ka ba, daga nan Kano har Maiduguri aka ce ma Qur'ani ka dafa ba zai ci ka ba saboda gaskiyar da ka faɗa.
To amma kafin a fitar da wannan sanarwa, an samu labarin cewa akwai sulhu da aka ce an yi, kuma daga baya sai ga dakatarwa ta fito.
Wallahi yanzu kake gaya mu.
To baka da labarin sulhun da aka ce an yi kenan?
Na ce wallahi yanzu kake gaya mu, inda na sani zan rantse.
To yanzu wani mataki ne za a ɗauka a nan gaba?
Mataki yanzu ai dakatarwa aka yi. Za mu ci gaba da bincike mu faɗaɗa da abin da bincike nuna mana shi zama aiwatar insha Allah.
Hashimu Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano. To mun dai yunkurin ji ta bakin sakataren gwamnatin jihar Kano, Abdullahi Baffa Bichi, sai dai ba mu yi nasarar samun sa a waya ba. Yau ce ranar bikin matan karkara ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don fito da rawar da matan ke takawa wajen samar da abinci da kare muhalli. Ana dai bikin ranar ne da nufin fito da gudunmuwa da halin da matan yankunan karkara suke ciki. Ga ƙarin bayani a rahoton da Zahraddeen Lawan ya haɗa mana.
Nan ina cikin gonar shinkafar Malama Biba ta Gambara, wata manomiya a ƙauyen Rimi cikin ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa. Gona ce matsakaiciya, kuma ana wannan aikin casar shinkafa ne da 'ya'yanta da kuma jikanu. Ƙarfafawa mata gwiwa ba kawai abu ne da ya dace ba, wani babban ginshiƙi ne na yaƙi da matsanancin talauci da yunwa da sauyin yanayi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa mata su ne ke jagorantar samar da rabin abincin duniya.
Wannan dattijuwar ta ce ta jima tana noman dawa da shinkafa.
Wayansu sun tafi 'ya'yan, jikanin kuma ga su nan muna tare da su, muna hayaniya da su. Wannan ma ɗana ne, wannan diga-diga da kake gani duk da hannu da fatanya muke ja, muke jan wannan ƙasa muke tara ta. Idan an tara ta, an tara ta, in an yi ruwa sai mu je mu zuba iri irin wannan, in mun zuba iri irin wannan ya fito, kuma mu je mu shiga muna ta dasa da ɗaiɗai, muna cokala da ɗaiɗai, muna ana nan ana nan ana nan ka karɓo taki. Idan ka karɓo aka hige maka gaba, ka karɓo taki bahi, kuma a zo ka zo ka wawwatsa, ka ebi yaran naka da jikanin naka, kai ta zuba, kai ta zuba, kai ta zuba.
Malama Biba ta Gambara ta ƙara da cewa idan ta samu shinkafa da dawa da su ake lallaɓawa zuwa wani lokacin, idan kuma suka ƙare sai a shiga faɗi tashin rayuwa.
Abin da ni amfanin shi nake ijiyewa na biya bahin takin nan. Aike aiken nan da za a yi, kaga kamar wannan na kirawo su aka yi, aka bige, aka gyara, aka fidda ɗan hakin su. To kuma haura sai a ajiyewa laruri, wani kuma ana ci dan da ya ƙare kuma sai a shiga nema ya mu ɗuri jeji kuma mai tai.
Rahotanni sun tabbatar da cewa sauyin yanayi na matuƙar tasiri ga rayuwar mata, musamman ma na karkara, waɗanda dogaron da suka yi da harkokin noma da halin rayuwa da kuma mayar da su gefen da aka yi ke ƙara tura su cikin tsananin canjin rayuwa saboda gurɓacewar yanayi da kuma ɓacewar wasu halittu a ban ƙasa.
A lokacin da ruwa baya mana ta'adi, mun gonar gero ban mu da na dawa ne. To ruwa idan ya cinye, kana da kana samun ka yi amfanin dami 20 matsayinka na mace. To ruwa idan ya zo wani shekarar bai fi dubu dami 5 ba, to bai fi a ɗan cinye lokaci ba. Haihuwa an yi an ɗan dake a matsayin mu na ƙauye, shi za a daka a ce ta ƙare. Na za a zanna malam. Babu zama.
Da ke da jikanin ki kuka cinye?
Ai har jikanin ka kai ma. Da jikanin.
A wannan ranar ana kiran a inganta aikin matan karkara a matsayinsu na masu hidimar samar da abinci da kare muhalli, tare da kiran a ba su damar shiga harkokin tafiyar da al'umma a garuruwansu, sannan a bunƙasa karkara ta yadda mata za su iya samun damarmakin rayuwa tamkar takwarorinsu maza. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Da 'ya'yansa, ai har 'ya'yanka.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 13 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko cikin shirin dai kun ji cewa ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin mayar da martani kan harin da Iran ta kai makonni 2 da suka gabata zai dogara ne kan bukatun tsaron Isra'ila. To gaba a shirin dai za mu sake komawa Najeriya inda za mu duba lamarin ambaliya. Amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatar ilimin ƙananan makarantu da koyar da ƙere-ƙere ta ƙasar ta yi ƙarin bayani game da shirin komawa makarantu a faɗin ƙasar nan da mako 2. Wannan dai na zuwa ne bayan haɗaɗɗiyar ƙungiyar malamai ta Nijar ta yi ƙorafin cewa bata ga wani shiri da gwamnati ta yi na komawa makaranta a ranar da aka tsara ba. Isufu Arzika Naneji shine babban mai ba da shawara ga ministar ma'aikatar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Wadda shekara waccan ta bara ta ƙare kamun ka shiga cikin shirye-shiryen shekara mai zakkuwa. Kuma haka yasa tun da wuri an kai zancen haraka kayan lakwal da haraka tadda malaman makaranta da kuma waɗanda za a azuwa, kama waɗanda sun ka ƙare karatu, wanda sun ka zo service civic, wanda sun ka hito da mission. Alhamdulillah, yau inda muke mun ƙare waɗannan.
Wane matakai aka ɗauka ganin cewa wa'anda ambaliya ta shafa sun bar azuzuwa, ɗalibai sun koma makarantu?
Wannan harka ambaliyar ruwa ai ita ta sa an ka ɗage shiga lakwal tun 1 ga wata zuwa 28 ga wata, saboda a samu daman shiryawa, a samu inda za a laɓe waɗanda sun ka samu hatsari game da harkar ruwan nan, saboda an makaranta su samu wurin koma. Kuma kaga prime minister ya hito takarda ya ba da umarni abin da an minister, abin da a préfet, abin da a gouverneur da adi duka su ɗauki matakai. Gwamnati ne ga magana, ba ɗan mutum ba. Duk inda za a yi ya zamanto a yi shi cikin mutunci da girmamawa. Ana bakin ƙoƙari a ganda za a yi nan zuwa tashi lakwal ɗin nan yaran makaranta su koma.
Wata matsala ita ce kamar rashin azuzuwa na haiki ko na kara a yankunan karkara, har yanzu ba a yi wa'annan azuzuwa ba.
Ai yanzu ba zancen shekara 30 ba ne, a shekara duka wani wuri in an samu kararuwan na haci, wani wuri ba a samu ba. Amma ko gwamnati da iyayen yara da mayar suna ƙoƙarin su saboda su ga an samu wurin da an sa yara. In ba a samu kara ga gari ba, ana zuwa wani gari a nemo shi. In ma babu karan, an je a nemi gamba ko wani tattari. Wasu da geza ma suke yi wurin da ɗiyansu za su shiga su karatu. Shi wannan al'amari ne wanda ba bana ne fara ba, zo kuma CNSP na fara ba. Wanda ke magana sun san da wannan zancen tun da ɗaya ban ci sun hito sun yi wani tsokaci bisa wannan abu. Saboda da gwamnati da malaman makaranta da yaran da iyayensu da su hukumomi an gama hannu da hannu bisa wannan, saboda kowane lokaci a yi ma yara tanadin wurin shiga na kara. Shi kara in bai nuna ba, dan mutum bai isa ba ya sa kara ya nuna lokacin shi bai yi ba. Class wanda an ce sun zube, yau da an ka koma an kai lisahi an ga da yawan su, ashe mutane ba su gane, sai sun kai ta sa har da class ta kara wadda ta zube gwamnati ita ɗai bisa kan kuɗin gwamnati an ɗauko gina class wajen dubu da wani abu. Har ka kayan lakwal ma yau tun da ake an shima ba a ga irin kaya waɗanda da ake nan ana kai wajen ton 500,000 ake nan ana kawowa cikin ƙasar gas. Kuma duk inda jiha take ta samu talam-talam manyan motoci sun kai sun ka sabke kaya. Da Difa da Agadez an ka fara tun shekaran jiya, yau babu jihar da za ta ci ba ta samu kayan lakwal ba. Ton 560,000 da wani abu sun shiga cikin jihohi.
Malaman makaranta na cewa sun aza kokensu ga gwamnati, kamar zuwa yanzu dai mu gwamnati ke yi kan wannan lamari?
Ina shaida ban ce ba akwai sahiya wadda za ta taso har rana ta da ita minister wa Dr. Elizabeth ba ta kawo zancen hakkin malam makaranta ba. Kuma ba nan na minister ɗaya take zancen ba, har sama inda ake hudi a ji tana zan kai zancen. Kuma ran nan ma prime minister ya shaida mata cewa da gaban ƴan kwadago da sun ka zo ya yi mata shaida cewa tana bakin ƙoƙarin ta game da abin da a hakkin malaman makaranta ba ta ƙasa a gwiwa game da wannan. Ta yi yunkuri a maida musu hakkin su. Kenan da kwanakin ga ana samun babbar gamuwa tsakanin ƴan kwadago da prime minister da duk ministrori, abin da ke yiwuwa za su yi.
Wannan yana nuna cewa magana a ɗauki malaman makaranta da su malaman makarantu ke ce ayi za a yi wakana a wannan karo.
Ban ne iya ce muku ana ɗaukan su ko ba ɗaukan su. Shugaba Prime Minister ya kere babban taro, kenan sai dai mu sa ma wannan taro ido tun su ga ɗaukan kuduri.
Isufu Arzika na Neji kenan, babban mai ba da shawara ga ministar ilimin ƙananan makarantu a Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta ce garuruwa kimanin 200 ne ambaliyar ruwa ta mamaye a sassan jihar Kogi, inda ta raba dubunnan mutane da gidajensu. Ƙungiyar dai ta ce tana fuskantar ƙalubale na rashin kwale-kwalen zamani da zai taimaka zuwa a isa wuraren da ambaliyar ta mamaye, tare da neman agajin gaggawa, musamman ma abinci ga mutanen da suke cikin mawuyacin hali. Abdullahi Abubakar shine babban jami'in Red Cross a Kogi, ya kuma yi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani kan girman ɓannan ambaliyar da kuma halin da ake ciki.
Gaskiya mutane suna cikin halin da ba ya kamata a ce an samu gudumawa mutane su taimaka musu, because akwai garuka da zaka je ka ga mutane ba su da wajen zama, musamman in ka fita cikin garin Lokoja misali, za ka ga mutane sun dan yi rufa ne, irin wayansu da ciyawa, wayansu kuma da leda haka suke dan managing, because garin su gaba ɗaya ya riga ya yi cikin ruwa ko.
Yanzu zuwa garuruwa nawa ne wannan ambaliya ta shafa da kuka gano?
Yanzu dai misali ba za mu iya ba da ainihin garuka da ruwa ya shiga ko ba, because last time, kaman misalin last sati da ya wuce, mun samu over 70 communities da ruwa ya shiga. But statistically, a shekaran jiya da muka duba is over 200 plus.
Sun fi 200 kake nufi?
Eh, because ruwan sun fi 200, because ruwan na zuwa kullu ne, ko yau ma ruwan ya karu.
To kamar za ka iya kiyasta ku ce ga irin adadin asarar da aka yi ta kila asarar rayuka sanadiyar ambaliyar?
Ai, kamin mu samu lissafin asarar da aka yi yanzu sai mun yi statistics. Sai an gama search and rescue shine za mu iya ce ga iya asaran da aka yi. Amma gaskiya an yi asara da yawa. Because yanzu nan kauyen kama dukkan su yawanci su ba wanda yake maganan gona, kuma maganan gidaje ake yi yanzu. Yawanci su gonan su gonakin su ya riga ya wuce.
To kamar ina suka samu matsuguni yanzu su waɗanda ambaliyar ta shafe gidajensu?
Wayansu gwamnati ya ba da makaranta da za su zauna. Wayansu kuma da ba su da irin wannan alkurma, kamar kauyuka da ba su da wannan ba waje. Wayansu sun je irin garin makwatansu da yake kusa da su, an yi magana da su, an dan ba su fili da za su gina rufa su dan zauna kwana 2, ruwa ya koma su koma wajensu.
Yanzu ruwan na sauƙi ne ko yana ƙaruwa?
Ruwan na karuwa, gaskiya ruwan na karuwa. Bai ma tsaya ba, yana zuwa ne.
To kamar zuwa yanzu wani irin agajin gaggawa ne ake buƙata?
To dai gaskiya akwai taimako da yawa da ake buƙata. Misali yanzu muna da jirgin ruwa, samun mai ma da za a sa jirgin ruwan shine babban abu. In aka samu wannan wanda ake kira speedboat, in aka samu kuɗin da za a sa mai, ba ma wai muna ce a ba mu kuɗi ba, amma in aka samu irin masu taimakawa da mai cewa ga mai misali a sa jirgin, kaga wannan zai iya taimaka a taimaka ma mutane, a cire mutane daga ƙauyensu zuwa wajen da yake da mahimmanci da za su iya zama. Wannan ɗaya kenan. Kuma in za a iya samu, za mu iya samu mutane za su taimake mu da abinci a raba ma wayan nan, because yawancin su yanzu kamar akwai ƙauyuka da yawa in aka je za ka ga mutane gonakin su gaba ɗaya ruwa ya riga ya cinye. Wayansu suna nan yanzu abinci da za su ci ma ya gagare su. So kaga in muka samu wanda za su taimaka mana a samu abinci da za a je a raba ma wayan na mutane ya fi muhimmanci yanzu.
Abdullahi Abubakar kenan, babban jami'in ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross a jihar Kogi. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu tsaffin kansiloli a jihar Zamfara suka zargi hukumomin jihar da ƙin biyan su haƙoƙinsu da suke bi bashi bayan sun yi hidimtawa al'umma tsawon shekaru.
Kansiloli na jihar Zamfara da mun kasance mu kaɗai ne daga cikin gwamnatocin da aka yi waɗanda ba a biya mu haƙoƙanmu ba matsayinmu na zaɓaɓɓun kansiloli na Najeriya reshen jihar Zamfara. So mun sauka ne ba mu da furnitures allowance ɗinmu, ba mu da sabiyarar ɗinmu. Kansilolinmu suna cikin damuwa, suna cikin matsala, wasu sun rasu, wasu suna da kes kotu, wasu suna da kes ga bankuna. So mun rasa yadda za a yi. An biya dukkan wani zaɓaɓɓe ko wanda ya riƙe wani appointment ga wannan lokaci, mu kaɗai ne abu a biya mu haƙƙinmu ba.
To a cikin shirinmu na hantsi muna tafe da cikakken rahoton inda za ku ji martanin gwamnatin jihar Zamfara. To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Libya ta yi Allah wadai da matakin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ɗauka na fasa buga wasa na biyu na neman gurbin gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ta yi ƙorafin hukumomin Najeriya ba su nuna mata dattaku ba wasan da suka yi na farko, tare da cewa halin da 'yan wasan Najeriya suka shiga bai kai komai ba idan aka kwatanta da wanda 'yan wasanta suka shiga lokacin da suka je Najeriya a makon jiya. Cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ɗauki alwashin shigar da Najeriya ƙara kan matakin da ta ɗauka. Tana cewa Najeriya ta ja ta saɓa magoya bayanta da suka shirya ganin wasan da aka tsara yi a yau. Hakan ya sa ta baiwa 'yan Libya da suka shirya kallon wasan haƙuri. Shin ko me hukumomin Najeriya suka ce game da wannan sanarwa? Ga Patrick Pascal, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Bauchi, wanda ya kasance cikin tawagar ta Super Eagles.
Su ranan da za mu buga wasa da su ranan Juma'a ne, to sai suka zo ranan Talata. To da suka zo ba su gaya wa kowa ba, sai suka tafi suka je Port Harcourt, suka je da jirgin su suka sauka, suka ce su za su biyo kan hanya. Ba ai babu wanda ya hana su zuwa ɗaukan hayan mota, saboda su suka ɗauki hayan motan a lokacin, babu wanda ya hana su fita a airport. Su suka ɗauki komai nasu suka yi suka taho. Babu wani hukuma da ya hana su wani motsi a Najeriya. Babu wanda ya ce kuma ba za su ci abinci ba.
A ci gaba da wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2025, a yau za a yi wasanni da dama. Akwai wasa tsakanin Comoros, Tunisia, Sudan, Ghana, Chadi, Zambia, Tanzania, DR Congo da kuma wanda za a buga tsakanin Mali da Guinea Bissau. A ci gaba da wasannin ƙasashen nahiyar Turai, a yau ma za a yi fafatawa da dama. Poland da Croatia, Scotland, Portugal, Spain, Serbia, Switzerland, Denmark, sai kuma wasa tsakanin Kosovo da Cyprus.
To gaida Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin. To kamar yadda aka saba dai, za a iya sake sauraron wannan shirin da a sauran shirye-shiryen mu ma a koda yaushe idan aka ziyarci shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da wanda ya ce ko za a kore ni daga APC ba zan daina faɗar gaskiya ba, in ji Ndume. Sannan akwai labarin wasanni da ke cewa Ingila ta fara zawarcin Guardiola, United bata cire rai kan Eze ba. Akwai kuma labarinmu da ke cewa me yasa 'yan siyasa ke sauya sheƙa tun zaɓe bai karatu ba. Duka waɗannan labaran za a iya samun su a shafinmu na bbchausa.com a ko da yaushe.
To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu kawo a shirinmu na hantsi. A gaida Mutari Adamu Bawa da ya shirya da Nawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.